San an yi duniya, ku faro daga sahabban manzon Allah, su ne mafifita cikin wannan al'ummar aiko. To babu masumi duk taron sahabban ya aka ambace su mu ce radiyallahu anhu, Allah ya kare ta. To muna neman musu yarda ne ba wai don ba su da laifi ba, ba masumi cikin su. Madalla, don haka ba mu ce dokta masumi ba ne, yana da kurakurai. Muna yi mishi addu'a duk inda kuskure ne yake, ya Allah, manya da ƙanana, Allah ka gafarta mishi.
Amin.
Dama in dai adalci za a yi, ma'auni na adalci na gane mutumin kirki da mutumin banza, malamai sun kace shi ne a ɗauko ayyukansa na gari da miyagun ayyuka. Duk mutumin da ayyukansa na gari sun ka rinjaye miyagun ayyuka, to wannan za a sanya shi cikin mutanen kirki, ba wai don bai da aiki ba. Hakan duk mutumin da ayyukansa sun ka rinjaye ayyukansa na alkhairi, za a sanya shi cikin mutanen banza, ba don bai da alheri ko guda. To wannan shine ma'auni na adalci. To duk wanda zai yi adalci kuma, in ka ɗauko ayyukan dokta waɗanda mu dai sun ka bayyana gare mu, abin da ya kai koyi wannan tsakaninsa da Ubangiji ba mu sani ba. Abin da muka wa mutane an ka ce mu riƙe mutane a kan shi ne abin da sun ka bayyana, kamar yadda aka ya tabbaci cikin Sahih Bukhari, asar na Sayyidina Umar ɗan Khattabi, yadda Allah tabbata gare shi. Sayyidina Umar ya ce, kana nasu yukhaduna ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bil wahyi, wa inna al wahya qad inqata'a, inna ma na'khudhukum al'ana bima zahara lana min a'malikum. Wasu mutane, in ji Sayyidina Umar ɗan Khattabi, sun kasance ana kama su da laifi ne zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar wahayi. Kamar munafukai, munafiki ke zuwa yayi kacaba ya zagi manzon Allah ko ya zagi addinin musulunci. Ya an ka zo aka faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya kira, sai ya rantsa da Allah bai faɗi ba. Sai Allah ya saukar da aya ya ce ya faɗa, ya faɗi, ƙarya yake yi. To yanzu rantsuwa ce za mu ɗauka ko maganar Allah? To shine Umar ya ce, kanan nasu yukhaduna ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil wahyi. Wasu mutane sun kasance ana kama su da laifi ne zamanin manzo Allah ta hanyar wahayi. Allah ya saukar da, ko sun ce ba su yi ba, ko sun musanta, Allah ya saukar da wahayi cewa sun yi. Sai Umar ya ce, wa innal wahyi qad inqata. To yanzu bayan wucewar manzon Allah wahayi ya yanke, ba sauran wahayi. Duk wanda bayan wucewar manzon Allah, duk wanda ya yi inda ayan an yi mai wahayi, wannan ya zan kafiri. Ba ni ce ba, Alƙali Iyad ba Maliki ya faɗi wannan cikin littafinsa Ash-Shifa. Ya ce, wa kadhalika man idda'a minhu annahu yuha ilayhi wa in lam yad'i an-nubuwa. Babi mai bi na ƙarshe na Ash-Shifa, wanda yake shine babin ridda, babu ma huwa min al-maqalati kufr, maganganun da suke kafirci ne. Sai Alƙali ya ce haka duk wanda ya yi da'awar an yi mai wahayi, ko da bai ce shi annabi ba ne, inda ya ce an yi mai wahayi bayan manzo Allah, ya zama kafiri, ya ridda. To sai Umar ya ce, wa innal wahaya qad inqata. To wahayi ya yanke. Me yanke wahayi? Mutuwar manzon Allah. Shi ke nan, yanzu babu sauran wahayi. To tun da babu wahayi, in mutum ya yi ƙarya ya ce wallahi bai yi ba, an ka ce ya yi ce wallahi bai yi ba, to da can zamanin matsala sai a saukar da wahayi a ƙaryata shi. To yanzu wahayi ya yanke, to ya za a yi a kan mutane da laifi? Ya ce, inna ma na'khudhukum al'ana bima zahara lana min a'malikum. Yanzu muna kama ku da laifi ne dangane da abin da ya bayyana gare mu na ayyukan. Ashe kenan da ni Allah tabaraka wa ta'ala ya ce hukunta bayansa da abin da ya bayyana. Mutum ya koyi wanda tsakaninsa da Ubangiji, shi a masanin koyi. To abin da ya bayyana gare mu shine alkhairorin dokta sun rinjaye kurakuransa. Don haka yanzu in za mu wa dokta awo da ma'auni na adalci, dokta cikin mutanen kirki ko cikin mutanen banza? Dole dole in dai za mu yi adalci mu sa dokta cikin mutanen kirki, ba don bai da aibi ba. Dama in ka cire annabawa da mala'iku, Allah bai taɓa halitta mutumin da bai da aibi ba. Muna to haka ‘yan an ce baka zama mutumin kirki sai ka wofin da baka da aibi ko guda, to har abada ba a samu mutumin kirki. To abin da ya bayyana gare mu dangane da zaman da muka yi da dokta, dokta mutumin kirki. Alkhairorinsa sun rinjaye kurakuransa, kuma rinjaya ta nesa ba kusa ba, ba a ko kwatantawa. Don haka mu a Wurin mafi yawan mutane. Ko ba mu ba, dokta mutumin kirki. Kuma ba mu ƙara tabbatar da nagartar dokta ba sai bayan mutuwarsa. Wallahi mu aka sani tare da shi. Mu aka bugo ma da masu zowa da masu bugowa su ne mana ta'aziyya. Wani wallahi sai kai mamaki ma. Wai shi wannan ya san dokta, ya san ma abin da ake yi. Ka ji a ce malamin tauhidi, malamin sunna, malamin. Don haka alhamdulillah, dokta mun ga tashi. Kuma tashi ta yi kyawu. Da maƙiya da masoya, in dai bancin halakakku. Wanda shi halakakke ba abin da za ka yi mai. Ka ƙyale tun da halakarsa. In dai bancin halakakku, to har maƙiyan dokta sai da suka ba da shaidar cewa dokta ya kyakkyawan ƙarshe. Wannan ita ce shaidar da bayin Allah sun kai game da dokta. Don haka muna roƙon Allah ya amsa mana wannan shaida. Muna roƙon Allah, Allah kai ne mai gafara, Allah gafarta wa dokta. Laifuffukan sa manya da ƙanana Allah, da na bayyane da na ɓoye, da waɗanda mun ka sani da waɗanda ba mu san su ba, kai dai ka san su, Allah gafarta mai su duka. Ayyukansa na alkhairi manya da ƙanana, da waɗanda ya bayyana da waɗanda ba mu san da su ba, da manya da ƙanana, ko waɗanda irin ayyuka na alkhairi Allah ka karɓa mai su. Kuma ka ninka mishi lada, kuma ka saka mai da gidan aljanna. Ya Allah, in ka tashi ba dokta aljanna, muna roƙonka don rahamarka, ba don mu ba, don ayyukan dokta ba, Allah ka bashi gidan aljanna firdaus. Ya Allah, ka san irin wahalar da dokta yayi saboda kariyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haɗa shi da mai sunnar nan. Allah ka haɗa dokta maƙwabtaka, ga gida ga gida tsakani ne da Muhammadu. Ya Allah, iyalin da dokta ya bari, muna roƙonka, dokta sanda yana raye ya jibinci ɗaukar takalifin 'ya'yan wasu. Ya Allah, ka ɗauki takalifin 'ya'ya. Allah, mun bar 'ya'ya ne da mata ne da uwaye ne da almajirai daga hannunka. Allah, ka zama jibincin su da kanka. Kar ka bar lalura su ga kowa, ya Allah.
Ka zama gata gare su. Allah, ka jibinci tarbiyyarsu. Allah, ka wadatar da su daga halalinka. Allah, ka shiryar da su. Yadda mahaifinsu ya gama lafiya, su ma Allah ka sa su gama lafiya. Duk wata matsala Allah ka kawo musu ita. Sannan almajirai ga su nan irin ku irin mu da ya bari. Allah ka ba mu iko mu ci gaba daga inda ya tsaya. Wannan amana ce. Mu ci gaba daga cikin soyayya, in dai da gaske muna so nai, to mun san abin da karantar tauhidi da sunna. Babu gudu, babu ja da baya. Lokacin da abubuwa sun kai zafi, ƙasa ta ɗau wuta, maƙiya, ya zagi manzon Allah, ya yi kaza, ya yi kaza, an ka haɗa da wasu miyagun 'yan siyasa da duk wani mai jin ya isa. Sai ya ce, wallahi kun ga wannan da'awar, ya ce wallahi da za a kashe ni ba zan bari. In dai da gaske masoyan dokta muke, to haka ya kamata mu ma mu zama. Babu gudu game da abin da ya shafi tauhidi, babu gudu, babu ja da baya. Game da abin da ya shafi sunna, ɗabbaka sunna aikace da ba ta kariya, babu gudu, babu ja da baya. Sannan yaƙi da abin da ya saba ma sunna, duk abin da bid'a ko zo da ita duniya, to mu tashi tsaye, shi ma babu kara, babu mujamala ga abin da ya shafi yaƙi. Ba mu, no compromise. It's uncompromising. Dole na a tabbatar da tauhidi, dole na a tabbatar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan dole a yaƙi shirka da bid'a. Waɗannan su ne abin da dokta ya sama da shekara 50 da sun ka wuce. To, amanar da ya bar mana kenan. In mun ja da baya, mun ci amana. Ja da bayan mu kuma shi ba zai cuta ba, rayuwa ce ta ƙare, Allah ya sa abin da ya yi, mu zai cuta. Don haka muna addu'a, ina wa kanmu addu'a, Allah ka ba mu iko inda dokta ya tsaya mu ci gaba da wurin nan. Yadda ƙarshen dokta ya yi kyawu, mu ma Allah ya kyautata ƙarshen mu. Ya Allah, waɗanda ‘ya'ya da ya bari, Allah ka jibinci tarbiyyarsu. Allah ka zamo gata gare su. Allah ka zamo maga'ishinsu. Allah ka ishe su da isarka. Allah ka jibince su da jibintakarka. Allah ka wadatar da su daga halalinka. Allah ka shiryar da su, su ci gaba da inda mahaifinsu ya tsaya. Haka almajiran da ya bari su ma Allah ka tsare su daga shaiɗan. Mun ga irin yadda almajiran sun ka zama, abin da bai kai ya kawo ba ya raba kanunsu. To ku yi anniya. Shaiɗan na nan. Gidan kowa, cikin kowace al'umma akwai shaiɗan, ko akwai shaiɗannu.
To kada ku bari shedan ko shedannu na mutane ko na aljanu shiga tsakaninku. Yadda dokta ya ba ku tsintsiya maɗaurinki guda, maɗaurinki ɗaya, to ku zama haka nan. Kada ku yadda musamman wani abu na duniya. Don mafi yawa addini bai cika raba kan jama'a ba. Me ke kawo rabuwa? Duniya. Kuma wallahi ga ta nan dokta ya bari. Alhamdulillah, dokta ya bar dukiya, alhamdulillah, yana cikin abin da muka wa Allah godiya. Dokta ba maciyaci ba ne, kowa ya san da haka. Mawadaci ne, kuma mawadaci ba wai na ɗan ƙaramin mawadaci ne na ji da faɗi. Kada ku ji an ci an biya mai ba, wannan irin bashi da Najeriya ana biyar ta bashi ko ba a biyar ta bashi? Kada ku ji an ce wai an biya mu dokta bashi ku ɗauka matsiyaci ne, irin bashin da manya ke ci ne. Amma wallahi dokta mawadaci ne. To waɗannan abubuwa da ya bari da kakku yadda su jaye ku daga addini, kakku yadda su zan sababiyar rabuwar kanunku. Don haka sannan mu tashi tsaye, ba wai kwana guda ko kwana biyu ko kwana uku ake wa mamaci ba, yana biyan mu bashi, dole ne, haƙƙi ne nashi a kanmu a ci gaba da ya mai addu'a. Babban addu'a shine neman gafara da kuma rahama. Allah ka gafarta ma dokta. Allah ka yi mishi rahama. Allah ka lulluɓe shi da rahamarka. Allah ka haskaka kabarinsa. Ka buɗa mai shi. Ka yalwata mai kabarinsa. Allah ka sa kabarin dokta ya zama wata fadama da cikin fadamman aljanna. Allah ka sa kabarin dokta ya zama wata fadama da cikin fadamman aljanna. Allah ka sa kabarin dokta ya zama wata fadama da cikin fadamman aljanna. Allah ka saka mai da gidan aljanna. Ƙoƙarin da ya yi, baƙin ciki babu irin wanda bai gani ba. Ta'annaci ba wanda ba a yi mai cikin shekarun nan 50. Ƙasƙanci ba wanda bai gani ba. Ba don ya ɗau kayan wani ko an kama shi da matar wani ba, a'a, saboda me? Saboda tauhidi da sunna. Duk wulakancin da an kai mai da baƙin cikin da ya kwana da shi, yayin da shi da shi da mabiyansa, duk ya faru gare su ne sababbiyar tauhidi, riko da tauhidi da sunna. To Allah muna roƙonka, baƙin cikin nan da dokta ya zama da shi shekara 50, Allah ka jaye mai shi, ka masanya mai shi ya kuma farin ciki. Allah ka sa yanzu maganar gada nake dokta yana aljanna. Kuma in an ka tashi bashi aljanna, Allah ka bashi aljanna madaukakiya. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka kyawawa. Allah ka ƙulla maƙwabtaka tsakanin dokta da manzon Allah. Ga gida, ga gida, Allah ka sa babu nisa tsakanin gidan manzon Allah da cikin aljanna da gidan da dokta yake. Allah ka saka mai da gidan aljanna. Ɗaliban da ya bari, Allah ka haɗa kanunsu. Allah ka tsare su daga shaiɗan, da su da 'ya'yan da ya bari, da mata da sauran masoya. Allah ka haɗa kawunanku. Allah ka tsare ku daga shaiɗan. Madalla. To wannan ita ce ta'aziyya. Abinda ni taso da Sokoto kenan in zo in yi muku. Jama'a, na ɗauke nauyi ko ban ɗauke ba? Madalla. To yanzu in akwai lokaci sai a yi labarin wane ne Dr. Idris. Babu lokaci. Akwai wasu da na ba appointment cewa za su zo inda nake. Ban aza abin zai zama haka ba. Babu lokaci, amma insha Allahu ta'ala babu komi. Dama wannan na faɗa muku ba tafiya ce ta wa'azi ba, tafiya tahowa ce ta ta'aziyya. Kuma alhamdulillah mun yi. Madalla, inda rayuwa hakan ga wata rana zan tasowa ba tare da gayyatar ku ba, in niƙo gari da Sokoto in zo nan kawai don in yi muku wa'azi. Ba ku ganin yanzu ku a tare da dokta? To wallahi, wallahi sai na faɗa muku abubuwa da yawa waɗanda ba ku sani ba game da shi. Mu mun ka zauna tare da shi. Na yi sama da shekara 30 tare da dokta. Dokta, bari in faɗa muku guda ko biyu ko uku, ɗanɗano jiran rabo. Kafin lokacin da Allah zai ba mu dama mu zo mu yi, zan yi lecture, wane ne Dr. Idris Abdulaziz? Shi ne taken da. To bari in faɗa muku ko da abu biyu ko uku wayanda ba ku sani ba game da dokta, musamman ni wayanda sun ka shafe ni. Dokta, Ina da malamai biyu Najeriya waɗanda irin taimakon da sun kai mini da goyon bayan da sun ka bani lokacin da ina cikin halin jarabawa, to ni ina da ƙudurin cewa da zan goya su, malaman nan guda biyu, in goya su in taka ƙasa, in taimaka, in yi ɗawafi da su, in yi sa'ayi, in yi jifa shedan suna ga bayana, in dawo da su, wallahi ban biya su abin da sun kai mini ba. To wallahi dokta yana cikin mutanen nan biyu, da Dr. Idris da Albanin Zaria. Waɗannan lokacin da Allah ya jarabce mu da jaraba, jarabawa zuwa take yi. Dokta sai da ya nika gari, wasu ku lokacin suna ƙanana, amma wasu ku sun sani kila tare da su. Sau biyu dokta yana nika gari ya bar Bauchi ya ce Sokoto saboda ni kawai. Cikin ku dawa dawa an kai tafiyan nan. Ka gani, kaga yan ƙwarori na rage ko saura duk suna yara. Tafiyar farko akan me an kai ta? Lokacin da yana tsare gidan yari, abu ya ƙi ci, ya ƙi ci, ya ƙi cinyewa, babu shari'a, babu saki. Shi yasa ai lokacin da an fi tsare dokta, ni ta shari'a dokta shari'a wasa ce, saboda kwana 2, kwana 3 alƙali ce ya ba da shi beli. Ni gaba ɗaya beli ya gagara. Har Court of Appeal muke wurin biɗan beli, amma abu ya gagara. Magistrate court sun haƙi ba da mu beli, High Court ta ƙi ba da beli, mun ka ce Court of Appeal. Sannan babu Court of Appeal Sokoto, Kaduna take. Har Kaduna lauyoyin mu zo zo, amma still dai aka kasa ba da mu beli. To lokacin nan da abubuwa sun karkirkice, to zagi ya kai masu azzaluman na lokacin nan inda ya kai, sai an ka watsa ai in Bello Yabo ya koma kotu za a ba da shi beli. Sai magana ta watsu. To lokacin komawa ta kotu 1 ga watan September 2004, ranar Laraba ce, magana ta kawo hannan Bauchi. Saboda jin daɗi, Dr. Idris ya tadda mutane, motoci an ka ɗauka, saboda an ce za a ba da ni beli, za su na su tarbi ɗan uwansu za a sako shi da gidan yari. Motoci, ba wai mota guda ba, motoci an ka cika da Bauchi an ka buga an ka tafi. Sun ka zo 1 ga watan September da za a kai da an ka ce za a ba da ni beli, ranar Laraba ce. Don haka tun ran Talata sun ka sun hakwana Sakkwato. Gobe an ka shiga kotu da su, kuma shiga kotun sai ya yi albarka, sun haga abin da ke faruwa. Ran nan ni ga bala'in da da ido na ban taɓa ganin iri ne ba. Gwargwado ana cewa bani da tsoro, amma wallahi ran nan sai da zuciyata ta kaɗa saboda abin da ya faru. Ashe plan ne an ka shirya a kashe Bello Yabo, a kashe wasu na tare da shi. Allah ne an ka shirya. Don haka ranan nan da masu son Bello Yabo da waɗanda gwamnati na gayyato, insha Allah ta'ala ba a kasa mutum aƙalla 3,000 kotun nan. An ka ɗauko mobile, an ka ɗauko 'yan sanda da bindigogi, amma wallahi sai da mutane sun kai overpowering ɗinsu. An ka zo, to irin mutanen da sun kai, to lokacin nan duk an ka yi rikicin da ni dai da ido na ba taɓa ganin irinsa ba. Da alƙali, da rijistara na kotu, da lauyoyi, da na gwamnati da lauyoyin Bello Yabo, wallahi kowa haka jiki ne kai, wanda kasa an yi ma ɗan tauri kiɗi saboda tsoro. A ce masallacin nan shine kotun, to mutane sun, 'yan sanda da mobile sun zagaye kotun, su ko mutane sun zagaye 'yan sanda, an ka zagaye su. To da magana ta tabbata ba beli za a bayarwa ba, to zo ka ji ashar. Almajirin Bello ana babaki in yayi ashar. Sai an kalli alƙali a ce don kaza kaza ubanka dole sai ka sakai. Sai daga bayan mun ka gano ashe masu ashar ɗin nan ɗauko su ne an kai saboda a samu kafa, saboda a samu kafa. Ashe ba mutanen Bello Yabo ba ne, gwamnati ta ɗauko su. To haka dai an kai abu babu kyau. Mu ga mazauna cikin kotu, ga Malam Musa, ga lauyoyinmu, ga lauyoyin gwamnati, ga 'yan jarida, ga wa, amma yanzu ko duk wanda a cikin kotun na ya riga ya sadaka, babu wata hanya da za a bi a fita.
Kalla la wazara ila rabbika yawma idhinil mustaqar. To haka shikenan, sai ɗaya daga cikin lauyoyi na sai ya ce, "Malam Musa Lukuwa, a kara makalla, ka yi musu magana mana." Sai ni ce, "Ya musu magana, shi yasa su ana shi yasa su malak ƙyale su. Duk wanda za ta faru ta ba ta faru ba." Don lokacin nan mu ko komi ba mu gudu, ba mu kira lokacin nan duniya ta tashi ba. Don haka in ma mutuwa ta, tun da dai kotu ciki take, ba ni ɗaya zan mutuwa ba, duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Ni Mallam Musa ya ƙyale su. Daɗa an kai ta yi, sai an ka ce to rijistara ya kawo warrant ɗin Bello Yabo a sake wata rana. Rijistara saboda ruɗiya ya rasa inda ya sa warrant. Ya ruɗe. Alƙali ya fita da cikin kotu ya tafi cikin can ba ina hanya take, ko ina ba ka zuwa ɗan kaza kaza. Ran nan ɗaya duk ana zagi alƙali cikin kotu, yana bisa kujera, kun komi bai iya yi. Yan sanda, ɗan sanda ya yi kokin bindiga ya sai yaro ya ce, "Halbo don ubanka, halbo." To haka dai an kai abubuwan nan. To alhamdulillah, duk rikicin da an kai ranar nan gaban idon malam idan yana tsaye, shi bai shigo cikin, Allah ya tsare, bai shigo cikin kotu ba. Suna tsaye da shi da tawagar da sun ka zo gaba gare su an kai. To ɗaya kenan. Sai na biyu, zuwan da ya yi Sakkwato kuma akwai ɗan uwanmu Malam Umar ɗan Mai Shiya, muna tare da shi, Allah ya gafarta mai. Yadda an haka shi Malam Ja'far, an haka shi Malam Albani, haka an kashe Malam Umar ɗan Mai Shiya. Hakan ga kuma Malam Idris kuma ya koma jan tawaga mai ƙarfi, motoci an ka cika kuma an ka tai an kai mana wa'azi, an kai mana jaje. To lokacin nan na fito da gidan yari, mun samu yanci, mun kada gwamnatin da a sama, don haka abubuwa sun canza. To ranan nan ƙofar gidana Malam Idris ya wa'azi, in kuna tunowa, ƙofar gidana ce nan gidan Bello Yabo ne, komi a faɗi, no man's land ne, komi babu shakka komi lokacin nan. To haka waɗannan su ne zuwa guda biyu da Malam Idris ya yi. To ita kariya wanda Malam Idris Allah ya bashi iko yawa Bello Yabo, wala bai iya kidanye ta. Bari haɗa muku wasu abubuwa da ba ku san da su ba. Akwai Malam Baffa Hotoro, ba ya yi zagin Dr. Idris ba? Duk da yake saboda Allah ya nuna gaskiya gaskiya ce, na ga Baffa Hotoro ya yi bidiyo yana kuka akan mutuwar Dr. Idris. Dole ya yi kuka. Kun san kukan da Baffa Hotoro ke yi? Saboda ya san ya zalunci Dr. Idris. Yawa Dr. Idris zagin da ko kafiri bai kamata kai mai iri da balle dan uwanka ahlus sunna. To yanzu abin da ba ku sani ba, kun san menene ummul haba'isun kiyayyar ko rikicin Baffa Hotoro da Dr. Idris? Menene asali? Wallahi ni ne, a kaina ne. Lokacin Baffa Hotoro ba ruwa ne Dr. Idris, Bello Yabo inda duk ya motsa, Bello Yabo ya zagi ubana, ya zagi zagi, babu wanda bai yi mini ba. Saboda irin yadda Baffa Hotoro ke zagi na lokacin, yana da 'yan uwa, sai sun ka bugo mini sun ka ce min, "Malam, don Allah kaka koma kai ne, ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake." To alhamdulillah. Amma duk da haka yana yiwa kuma a zagi Bello Yabo ya ƙyale. To sanda duk Baffa Hotoro ya zage ni, kafin in bashi amsa, wallahi Malam Idris ya bashi amsa. Sai in ji amsar da Dr. Idris, duk abin da ya kamata in ce Dr. Idris ya ce, don haka ba sai na faɗi wani abu ba. Bari in baku misali. Lokacin da wani mai ji da kai ne, yana ji da mulki, ya aiko da Kaduna an ka zo Sokoto an ka ɗauke ni kwana 2 kafin a yi sallar azumi, cikin azumi. An ka tura 'yan sanda da Kaduna an ka zo a kwashe da an kai an hakulle ni sallah cikin cell. Ko in ce da yi sallah cikin CID office. Shi ya ɗauka baƙin ciki ba baƙo ne ga uwar ɓarawo. A baƙin ciki ba baƙo. To in 10 ba ta kashe ni ba, wannan guda da kashe ni. To shi ne bayan abubuwa sun kwanta, sai Baffa Hotoro ya biyo baya ga zagin Bello Yabo. Sai ya ce, uban Bello Yabo shine Zulkhuwaisira. Ai kuna da labarin Zulkhuwaisira ko? Madalla, da wa Zulkhuwaisira ya saba ma?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah ya ce wannan da kun gani cewa da Zulkhuwaisira, wasu mutane za su fito daga tsatsunsa waɗanda za ku rena sallar ku akan sallar, za ku yi kaza, za ku yi kaza, khawarij kenan. Ma'ana Zulkhuwaisira dai daga tsatsunsa za a samu khawarij. Sai ya ce Baffa Hotoro, ya ce abu shine Zulkhuwaisira ne, mu ne khawarij nan da manzon Allah ya ce za su hita daga tsatsun Zulkhuwaisira. Nan take sai Dr. Idris ya bashi amsa. Kuna tuna amsar da ya bashi cikin masallacin nan? Sai ya ce to in ka ce kai babba, in ka ce uban Bello Yabo shine Zulkhuwaisira, to da wa Zulkhuwaisira yayi rigima? Ba da manzon Allah ba? To kenan El Rufa'i shine manzon Allah. Don haka yanzu muna biyar ka bashi ka buɗe baki, tunda uban Bello Yabo ya zan Zulkhuwaisira, su Bello sun to ka ce El Rufa'i shine manzon Allah. To irin raddin da Dr. Idris ya kama mai kenan. To da ya shaƙe mai zaci da sai ya juyo, sai ya dawo ma Dr. Idris, ya kama zagi ne. Kun ji sababbi ya umul habaisun kiya tsakanin Baffa Hotoro da Dr. Idris a kaina ne. To irin su kuma suna da yawa. Malamin Baffa Hotoro, kafin Baffa Hotoro ba malami ne ya fara yi ba, Mai Kwano ya zo na ai. Waɗannan mu duk abin da muka ɗauka su munafukai. Yawon da kuka ganin suna yi nan duk munafuci ne, sannan suna yi da manufa. Yanzu ba Dr. Idris ya ɗaga ba, to abin da ake so irin ku irin ku su ribace wasu su tai su sa su ga wannan baka aƙida ta su. Don haka you have to be extra careful, sai ku ya tara da su. Duk dai da rikicin nan na tsakanin Bello Yabo da El Rufa'i, Mai Kwano ya hau mumbari an kai mai huɗu ba kai da wata rana, ranar Juma'a. Ku tambaye Mai Kwano don Allah, wanda duk adda lamba ta ya buga mai. Bayan ya ƙara huɗu nan, duk Najeriya wane ne mutum na farkon da ya fara buga mai yayi mai raddi? Dr. Idris shi ne mutum na farko. Sun fi awa guda ana ƙara huɗubar an ka turo mai, yana saurara ya buga Mai Kwano. Shi ne mutum na farkon da ya fara buga Mai Kwano. Sun fi awa guda ga waya yana nuna Mai Kwano duk abin da ka faɗi game da Bello Yabo ka zalunce shi, ƙarya kake yi, ba mu yadda ba da sauransu. Haka dai bayan ya ƙare sai ya bugo mini, shi Dr. Idris ya bugo min, ya ce malam, na ji abin da Mai Kwano yi, amma yanzu ga gama magana da shi, don Allah yana kakka koma kai duk abin da ya kamata ka ce na faɗa mai. Nace mai tawo ita da ba ta kare min waya. Daga Dr. Idris saiwa mutum na biyu da ya buga Mai Kwano ya mai raddi shine Sheikh Alkasim Hotoro, wanda mun ka zo da shi ɗazu. Shi ma ya buga ya nuna Mai Kwano abin da kai baka yi daidai ba, wayannan maganganun da kai game da Bello ya ƙarya kake yi baka haka dai. Shi ma ya bugo mini ya ce don haka don Allah dai ayi kaza a yi ce to Allah ya sa. Kuma lokacin Allah bai amshi addu'a ta ba. To irin waɗannan kariya a taɓa Bello, ban taɓa ganin mutum da Allah ya samu sun Bello ya irin Dr. Idris. Ya yi abubuwa da yawa waɗanda ku ba ku san su ba, amma ni na san su, kuma ubangijin da ya saboda shi ya sani. To muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi. Don haka ni babu abin zan cewa illa ya ce na rasa masoyi, kuma masoyi na haƙiƙa ne. Wannan jarabawa ce Allah tabaraka wa ta'ala ya jarabce mu da ita. Mun yarda da hukuncin Allah, muna roƙon Allah ya saka mana akan wannan jarabawa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
Ya da aljanna.
Bai amsa ba ai addu'ar da ne ba. Sai a yi sallah ko? Eh, sai sallah ko akwai wani abu? To. Sallah, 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 sallah. Sallah za mu yi.
Ai wannan ka tole shi gida.